Ka duba yadda aka je aka ɗauko karatun Sheikh Jafar Mahmud wanda ya yi a 2007, kusan ƙarshen rayuwarsa, yana tafsiri sai ya yi misali da gobarar da aka yi a wannan shekara a California. To yanzu sai aka jawo wannan karatu, sai aka ce walittaka ce ta sa ya hango za a yi wannan gobarar. Kaga da 'yan ɗariƙa ne suka yi wannan taɓi, da yanzu ahli suna ta ji zance, da yanzu za a ce walittakar ƙarya. To da haka a dinga bincike akan abu kafin a yi magana a kai. Na uku, an yi ƙoƙari a alaƙanta wannan abin da Gasa, cewa ai saboda suna taimakon Banu Isra'ila a yaƙin Gaza ne Allah ya rama wa mutanen Gaza, wanda baka da ƙwaƙƙwarar shaida akan wannan. Idan ma da za ka yi maganan cewa an yi wani abu na taɓa Allah, to abin da ya kamata ka yi shi ne ka alaƙanta wannan abin da Hollywood, tunda California nan ne cibiyar kusan Hollywood, abin da ake kira celebrities da yawa a California su. Babbar magana ma ita ce, kwana 2 kafin a yi wannan, a fara wannan gobara, an yi wani abu da ake kira GG, Golden Globes, ko? Akwai wani abu da suke kira Golden Globes. Abin nan ne, celebration ne da ake yi, award giving celebration ne. Ana ba da award ne ga fitattun celebrities waɗanda suka yi fice a wasan fim, ake ba su kyauta. To na wannan 2025, saura kwana 2 a fara wannan gobarar aka yi shi a California. Idan da a ce za ku iya bani bidiyon da ya fi kyau. A ban cika yin wannan ba, amma wannan karan ya zama dole in yi abin nan, nuna muku bidiyon. Wannan shine bikin.
Why now? Took you so long? Anyway, it's time for our mid-show recap, and I'm here on the floor with all of my peers, and this is so exciting because everywhere you look, there's a fan Elle, Dakota, Peyton. Oh, the air is thick with the smell of signature fragrances and the lingering scent of golden salmon. Golden salmon is actually the name of Stanley Tucci's new cologne. Now available at the Bebo. So much has already happened in the first half, and the acceptance speeches have been on fire. Got shout out the most? Let's look at the numbers.
Ok, nan nake so ku lura sosai.